Ministan tsaro na ƙasar Bello Muhammad Matawalle cewa yana da alaƙa mai ƙarfi da 'yan bindiga kuma yana taimaka musu. Har ma ana ta yi masa matsin lamba a kan ya sauka daga mukamin a gudanar da bincike a kansa. Sakamakon haka ma wasu lauyoyi masu zaman kansu sun bayyana aniyar shigar da ƙara kotu game da zarge-zargen da ake wa ƙaramin ministan tsaron. Sai dai ministan ya musanta zarge-zargen da ake masa. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoto.
Yanzu haka dai matsin lamba na daɗa kamari akan lalle ilalla sai ƙaramin ministan tsaro Dr. Matawalle ya sauka daga mukaminsa kuma a gudanar da bincike kansa dangane da zargin da ake ta yi cewa yana da alaƙa da 'yan bindiga. Wannan matsin lamba kuwa ya ƙara jawo hankalin jama'a ne bayan da Musa Muhammad Kamarawa, wani tsohon mataimaki na musamman ga ministan a lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara, ya fitar da wani hoton bidiyo a 'yan kwanakin nan yana jaddada zarge-zargen da ake yi wa ministan kan samar da kuɗi ga 'yan bindiga da sayo musu motoci da gidaje da dabbobi da dai sauransu. A sakamakon haka ne ma wasu lauyoyi masu zaman kansu su ma suka nemi ƙaramin ministan ya sauka daga kujerar tasa ko kuma su gurfanar da shi gaban kuliya, a cewar jagoransu Barista Hamza Nuhu Ɗantani.
Zarge-zarge ne ya yi yawa, ya yi tasiri sosai a kafafen yada labarai. Kuma in ka duba, akwai wani mataimakin shi mai bashi shawara ya fito bidiyo kuma ya yi bayani akan cewa lalle lalle yana da tabbacin cewa Dr. Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato ƙaramin minista na tsaro a nan Najeriya, yana tallafawa kuma yana ba wa 'yan ta'adda gudunmuwa.
To amma baka ganin cewar waɗannan bayanai duka zarge-zarge ne kawai?
Ai mu ma abin da muka rubuta zarge-zarge ne, wato hujjoji ne suke da yawa. Akwai wani sanannen malami ana kiran shi Murtala Asada. In ka ji wa'azozin shi da yayi, ina tunanin har shi Dr. Matawalle ma ya kai sa kotu, kuma muna tunanin insha Allah wannan kesin ma za mu bibiya kuma za mu iya shiga wannan kesin idan har ya kama. Shi ma ya yi zarge-zarge da yawa. Mutanen Zamfara su ma sun yi zarge-zarge da yawa.
To ku ya kuke so kenan?
Ya kamata ya yi murabus, jami'an tsaro masu nagarta su yi bincike a kansa.
To kuma idan hakan bai samu ba fa?
Eh, idan hakan bai samu ba, gaskiya za mu maka shi a kotu.
To amma wani zai zargin cewar ku kanku wani ne ke zuga kuku ɗau wannan mataki.
Mu muna yi ne saboda kishin Najeriya.
Sai dai kuma Ibrahim Dosara, tsohon kwamishinan yaɗa labarai a lokacin da ƙaramin ministan yake gwamnan jihar Zamfara, ya ce wannan zargi ba sabon abu ba ne.
Magana guda ce dai ake ta yi tun lokacin da yana gwamna, a lokacin da ya yi sulhu domin irin halin da jihar Zamfara ta shiga ciki a wannan lokacin. Ya shiga nemo hanyar da za a bi domin a daina kashe mutanen jihar Zamfara. Kuma aka ta fito mashi da hanyoyi kala-kala ta zagon ƙasa.
To ku ya kuke kallon zarge-zargen da ake masa?
Zargi ne na ƙanzon kurege wanda ba shi da tushe balle makama. Kuma yanzu wannan abin da ya taso magana ce ta siyasa, kuma zaɓen shekara ta 2027 ita ta kawo wannan. Kuma suna jin tsoron cewar lalle idan yana kan wannan kujera to zai binciko su kuma za su gurfana gaban kuliya a hukunta su.
To ya batun kiran da ake masa cewa ya sauka kuma ya gabatar da kansa don a gudanar da bincike?
Shi Mutawalla ba shi ya naɗa kansa ba. Saboda haka magana cewar wai ya sauka a yi bincike bata ma taso ba.
Yanzu dai hankalin jama'a ya koma ne ga kallon yadda wannan da ƙasara ma za ta kaya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa.